Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci da kuma kasancewa da mu a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV, wanda kai tsaye kuna tare ne da Shamsu Shagon Niga. Wanda alhamdulillah, kamar da yadda na yi bayani ko program da na yi ɗazu, cewa idan dai har aka gama a dambaye na yau da za a gama, duba da cewa yau dai to fa zagaye na biyu ya riga ya ƙare, yanzu za a wuce na uku ne, inda na yi muku bayani insha Allahu cewa lallai idan dai aka gama wannan wasannin, insha Allahu zan yi ƙoƙari still yadda dai nake na kawo muku details ɗin wasan da kuma wasannin da aka yi nan cikin garin Sokoto daidai gwargwado yadda Allah subhanahu wataala ya sa. To lallai an buga dambe Kano, inda yanzu dai a ƙasa Gurmaɗa sun riga sun ɗauke komai, inda a yanzu ƙasa Gurmaɗa na da mutum 12, inda a Jamus haɗe da Kudu suna da mutum shidda, wanda waɗannan insha Allahu za ku gansu, ko kuma in ce zan yi muku bayanin su, wanda a insha Allahu a yanzu dai zai iya cewa dukkanin damben da za a fara yanzu, to yanzu ne fa za a fara damben, yanzu ne damben zai fara, wanda da mun kusan na ta gana ta bayani, wanda a dukkanin mai tunani zai ga bayanin da na yake yi ya fito. To yanzu ne lokacin da a wannan damben zai soma insha Allahu. Ba wai ina nufin ba a yi ba baya, a'a, zafi dai yanzu ne zai zafi, wanda dukkanin kowa ya saurari bayanin Mamman Bashar Ɗanliti da ya yi a cikin garin Kano yau bayan da gama wasar, inda ya tabbatar da cewa mutum shidda cikin Gurmaɗa za su je su ɗauki hutu, yayin da kuma mutum shidda za su ɗauki dambe su kara da mutum shidda na Jamus tare da Kudu wa'anda ke tsaye, wanda a muna kyautata zato cewa gobe insha Allah za a haɗa wannan draw ɗin, kowa za a san da wanda zai yi wasa. Kuma in an kammala insha Allahu zan yi ƙoƙari kamar da yadda nake dan sanar da ku, wanda a yanzu dai tabbas ko yau zan fara ne still kamar yadda dai a na saba insha Allahu, wato in kawo wasannin ɗaya bayan ɗaya. Wasa tsakanin Sangom da Arna da Gaskiya, wannan wasan kashin na ila bai waya barin daga takawa, ina kyauta zaton ba a yi sakan 10 ba, inda Sangom na Bahagon Alkaoje ya sa Arna da Gaskiya sujada wacce babu arwala, sujada da bai shirya ba, wanda ni na jinjina ma Arna da Gaskiya a wannan ɓangaren, ganin wannan mai ƙari Arna da Gaskiya ya yi ƙoƙarin shigowa cikin fili kuma har ya taka dambe da shi. Amma fa Arna mai da Gaskiya ko duka ma, ko lalataccen duka bai kai ba, balanta da wani abu. Kuma ɗaya aka mai inda Arna da Gaskiya ya kwance gaza tashi, kamar da yadda idanuwan ku suke gani, sai da aka yi kanikancin shi wanda fuskar shi gaba ɗaya ya shi ce. Sai kuma shi garkuwar Arna da Gaskiya ɗin shi kuma, inda shi kuma Bahagon Buma ne ya bige shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah. Kai jama'a, wai wannan mutanen a jihar a mutanen Nijar ne. Shi Arna da Gaskiya ga kuma garkuwar Arna da aka sani da kokowa kuma sun faɗo cikin dambe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wanda ke tabbatar da dai shi ma Bahagon Buma ya wuce a wato zagaye na gaba na damben sarauta, wanda ya canye a garkuwar Arna da Gaskiya, yanda shi kuma Sangwame ya ce ma Arna da Gaskiya babu ruwana da gaskiya ke sa hannu kan da me shi. Wanda daga baya daga ƙarshe kuma a shi kuma Dogon Ɗan Ladi Geza shi ne ya bige a Ɗan Magarya, kamar da yadda dama dai mun riga mun muku wannan bayanin, wanda yanzu dai a zagaye na biyu ya riga ya kammalu, cin danko har da su ɗan kaza. Allahu akubar. To wanda dai yanzu ta tabbata cewa Gurmaɗa suna da mutum 12 da suka yi, to wanda ga su a jere: Garkuwar Yahayen Tarasa ya fito, Bahagon Yahayen Tarasa ya fito, Dogon Isiya ya fito, a Shagon Agan Tsari ya fito, Shagon Jango ya fito, Bahagon Alka'oje ya fito, Dogon Bahagon Zayyanu ya fito, Dogon Dogo Mai Takwasara ya fito, Sangwam na Bahagon Alka Oji ya fito, Bahagon Bahagon Buma ya fito, Dogon Shagon Ɗalla da Geza ya fito, sai kuma Shagon Audun Tunga, wanda wannan ke tabbatar da mutum 12 kenan na Gurumada. Kamar yadda muka faɗa, Garko Yahaya ya bige a Shagon Boka, Bahagon Yahaya ya bige Jiniyo Ramadan, Dogon Isiya ya bige Bahagon Manja, Shagon Agan Tsare ya fidda Ɗan Alin Bata Isarka da point, Shagon Jango ya bige Dogon Garkuwar Musa, Bahagon Alka Oje ya bige Dogon Messi, Dogon Bahagon Zayanu ya bige Shagon Babba, Dogon Dogo Mai Takwasara ya wuce inda Mumbo Ɗan Yarbawa ya ɗaga ya bar masa. Sangon na Bahagon Alka Oje ya bige a Arna da Gaskiya, Bahagon Bahagon Muma ya bige Garkuwar Arna, inda Shagon Ɗan Ladi Geza ya bige a Ɗan Magarya. Mutum biyar kenan na Gurmaɗa, wanda Jamus suna da mutum biyar: Alasan Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda, 'Yar Mage Baki Daɗin Goyo, Ayi Kullun, Dogon Shamsu, Mashaƙi Autan Mamman da kuma Ali Ɗantowa, wanda wayannan kuma su ne mutum shidda wayanda suka fito zuwa wannan suka wuce zuwa zagaye na gaba na wannan wasar ta damben sarauta, inda insha Allahu, kamar da na gaya muku, gobe ina kyautata zato na cewa za a watsa, kuma wataƙila za a fara maraba damben gobe, wanda insha Allah gobe da sahi zai muku wannan bayanin. Idan muka tsallaka muka zo Sokoto, a damben da dai aka daɗe ana muku misali a alƙawalla, wato tsakanin Ɗan Hajiya Mai Kankana da shi da Lagada. An yi dambe iya dambe, da ƙarshe dai Lagada ya ɗauki Ɗan Hajiya Mai Kankana sama da kokowa ya bige, ce abin ya isa haka. Inda shi kuma matashin nan dambe na ɓangaren Gurmaɗa, wato Shagon Bahagon Bahagon Buma, inda shi kuma ya bige a Bahagon Bala Yaro, wanda wannan dambe an shi ne cikin garin Sokoto, wanda a kuma a garin Alaba yau kare ya kashe ragon, inda mai sallah, wato Shagon Wuta Wuta, wallahi ya yi ma'audullahi Shagon Bahagon 'Yan Sanda wani mummunan kisa, abin babu kyawun gani. Wanda dai a cikin garin Sokoto ma, kamar dai da kuka sani, a Tambuwal ɗan Sokoto ya saka dambe na ₦100,000 gobe tsakanin Sha'aban Baran Isa Kasa da kuma a Dogon Dogo Mai Takwasara, wanda a wannan waƙar ta gaba zan iya cewa sadaukarwa ce ga 'yan Gurmaɗa da kuma Kudawa, wanda ko a gobe ɗin abinda za mu ce kare ya targaɗe raunin dambe, Allah Ubangiji ya kiyaye faɗuwa, kuma Allah Ubangiji ya kawo faɗuwa alfarma fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda duka duka jama'a, nan na kawo ƙarshen wannan shirin, wanda ku biyo mu gobe da sahi akwai wani gawurtaccen shiri still dai akan damben sarautar, wanda zan muku bayanin a duro da yadda aka hada da komai insha Allahu. Akwai masu kuma wasu tambayoyi wanda insha Allahu zan amsa su gobe, musamman da yawa sun ce wasu abubuwa sun jike musu a kan damben sarauta, wanda ni Shamsu Shagon Niga nake cewa wayannan a abin da za ku kasance da shi daga ƙarshe, kamar in ce sadaukarwa ce zuwa ga Kudawa da kuma a Gurmaɗa, kamar yadda na ce, wanda a nan zan ce ina godiya sosai. Fatan dai Allah Ubangiji ya samu dace a dukkanin abin da muka sa gaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Dogon Dogo Mai Takwasara kenan da ya shigo cikin jihar Sokoto.
A dakata, wannan dambe a sa kuɗi a yi ko a yi shi kyauta. To kowa ya shirya, gobe na sa 100,000 ku don ku samu shi Tambuwal.